Masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel tamu mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Ga labaran.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin jin ra'ayoyin ku masu saurare daga nan sashen Hausa na Radio Faransa International RFI. Abdullahi Isa ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuka ji a maudu'in namu na yau, ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta lafta wa jamhuriyar Nijar jerin takunkumai wanda suka janyo rufe kan iyakokin ƙasar da wasu ƙasashe. To yaya kuke kallon waɗannan takunkumai? To koya suka shafi harkokinku na kasuwanci na yau da na kullum? To wannan dama ce domin bayyana mana halin da kuke ciki, kuma ba tare ɓata lokaci ba sai mu je ga ra'ayoyin wasu daga cikin masu sauraron namu.
Sashen Hausa na Muryar Faransa, sunana Imrana Madaha Boko, kuma ina magana da ku ne kai tsaye daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana. Ba shakka wannan takunkumin da ƙasashen yammacin Afirka da wasu ƙasashen duniya, musamman ƙasar Faransa da Amurka, suka biya ma ƙasar Niger, wannan takunkumi ba 'yan Niger kawai ya shafa ba. Hatta mu nan ƙasar Ghana ya shafe mu, saboda akwai waɗanda sun kaje suka sawo albasa suna son su shigo da shi a nan ƙasar Ghana, wato su ma wannan abu ya rusa da su. Wasu motocin suna bakin bodan Niger da Benin, wasu kuma suna bakin bodan Niger da Burkina Faso. To wannan matsala da gaskiya na Allah, mu talakawan yammacin Afirka ba ma goyon bayan wannan takunkumi, domin wannan takunkumi kan talakawa zai kare. Ƙarshen ra'ayina kenan, Imrana Madaha Boko daga tsakiyar garin Boko da ke arewacin Ghana.
Radio France International. Sunana Comrade Umar Baban Yaya Sabon Gida, ƙaramar hukumar Kafin Hausan jihar Jigawa a Najeriya. To za mu iya cewa wannan takunkumi da ita kanta ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Niger ai ya taɓa kowa da kowa, za mu iya cewa, duba da irin yadda matasa ko kuma mutane da dama suke kula alaka tsakanin wato Niger da wasu ƙasashe ko kuma da sauran ƙasashe makotai, musamman ta ɓangaren kasuwanci da sauran harkokin yau da gobe. So muna ganin cewa ya dace a ce ita kanta ECOWAS ta yi haƙuri da irin waɗannan abubuwa domin a samu nasarar ci gaba da harkokinmu na yau da gobe, duk da cewa mulkin sojin Nijar ɗin yana ci gaba da wanzuwa. Sai mu ce Allah ya kawo mana zaman lafiya ya bamu sa'a, amin. Comrade Umar Sabon Gida ke cewa huta lafiya.
Assalamu alaikum sashi Hausa na RFI, barkamu da Laraba ta bawa ranar samu. Kuna tare da Tijani Kaka Adam wanda aka yi sani da suna Teka dan gegi, mai malamin makarantar firamare da ke gundumar N'Gourti, jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. To takunkumi ECOWAS dai ba takunkumin Allah ba ne. Asali ma dama mu ba mu taba sanin amfanin ƙungiyar ECOWAS ba. Kungiyar ECOWAS ƙungiya ce ta amshin shatan Turawa, ta jima da mutuwa a nan mu kasanmu. Binne ta ne kurin ba a yi ta ba. Don haka nan muna goyon bayan sojojin da suka kwaci mulki 100%. Allah ya kare su kuma Allah ya kara musu kuzari. Shugaba Tinubu, Talon, Sall, Watara, Nana Akufo Addo, kun ji kunya. Ku ne za ku haɗa baki ku ce za a kawo ma kasan mu hari? Abu ne wanda ba za mu taɓa yarda ba. Mu muna goyon bayan sojojin nan 100%. A tashi lahiya RFI Hausa, ni ne Taika daga nan gundumar N'Gourti, jihar Diffa a jamhuriyar Nijar.
Sashen Hausa na RFI, suna na Salan ɗan Jaka Dabar Tsamiya da ke nan arewacin Kamaru. Hakikanin gaskiya, wannan takunkumi da aka sa wa ƙasar Nijar na ƙasashen ECOWAS suka sa, tabbas lallai sun yi akan sojoji, amma akan talaka yake karewa. Kiran mu gare su su gaggauta jaye wannan takunkumin, su bi hanya ta maslaha, saboda kaga yanzu Muhammad Bazoum an yi garkuwa da shi ne, suna jira su ga abin da zai faru. Idan da ba su sa wannan takunkumin ba, da tuni sun rabu da shiya. To mun san wannan takunkumin da suka sa, sun sa ba don soja ba, dama sun sa don talakawa. Kuma duk wannan suruce-suruce da suke yi da jan ido da suke yi da rubuce-rubuce da suke yi, mun sani ba akan kowa ne suke yi ba, da an taɓa uwar gijiyar su ce. Uwar gijiyar shugabanninmu na Afirka ita ce demokuraɗiyya. Idan ba a taɓa ta ba, za ka taɓa jin sun fito suna ɗaukan mataki a kai ba. Talakawa dubu nawa aka yi garkuwa da su, dubu nawa aka kashe, har yau ka taɓa jin sun fito sun sa takunkumi a kawo inda ke kisan su? Baka taɓa ji ba. Kiran mu gare su, Allah ya sa ya gane, Allah ya kawo mana kuma ƙarshen wannan fitattun da muke fama da su.
Sunana Mustapha Bayan Mega daga nan Gusau, jihar Zamfara, tarayyar Najeriya. Dangane da jerin takunkuman da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka sai dai yawo haɗi da ƙungiyar tarayyar Turai AU da Majalisar Ɗinkin Duniya suka saka ma sojojin jamhuriyar Nijar, har wa'yansu kungiyoyi na kiraye-kiraye cewar ya kamata a rage wa'yannan jerin takunkumai kada talaka su samu itila'i na tsadar rayuwa. Alhaƙiƙanin gaskiya, duk talakan jamhuriyar Nijar da ya samu wani itila'i na tsadar rayuwa, alhaki na kan waɗannan sojoji da suka kitsa wannan juyin mulki. Duk da yake mun ga irin jerin gwano da dandazo da waɗansu talakawan jamhuriyar Nijar suka yi a filin wasa na babban birnin Yamai cewar sun goyi bayan juyin mulkin da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi, horar hula ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bazoum suna cutata musu. So ya kamata a ƙyale waɗannan sojoji da talakawan da suka ce sun goyi bayan su, mu ga irin kalar kamun ludai da rawar da za su taka.
Assalamu alaikum Radio Faransa International mai albarka, mai magana shugaban ƙungiyar masu kira da sauraron Radio Afirka reshen jihar Gombe a tarayyar Najeriya. To suna na Ahmad Afansi Bajoga. Hakika dangane da wannan takunkumi da ake ta ci gaba da sawa ƙasar jamhuriyar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Bazoum da sojin ƙasar suka yi, hakika mun yi tir da Allah wadai da irin wannan mataki da suke ta ɗauka. Ai an yi juye-juyen mulki a ƙasashe da yawa a cikin Afirka, babu wata ƙasa da aka yi wa sai jamhuriyar Nijar. To abin da nake so shine waɗanda suka aka kifar ɗin ya kamata gaba su kuma su gane menene laifinsu da ya jawo aka kifar da su. Waɗanda suka kifar kuma sai su aiwatar da abun da yasa suka kifar da gwamnatin da kuma hanyoyi da za su bi domin ci gaban ƙasar. Shugabannin da suke kai kuma da ba a yi musu ba, sai su ɗauki mataki su kare faruwar haka su a ƙasar su ta hanyar kyautatawa al'umman ƙasa da samar musu da abubuwan more rayuwa. Wannan shine gudunmawa ta taƙaice, da fatan za ku tashi lafiya. Ahmad Afansi Bajoga ke magana.
Sashen Hausa na gidan Rediyo Faransa, sunana Aliyu Muhammad S. Fulani Marada daga jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Rediyo Faransa, dangance da waɗannan takunkumai da ƙungiyar ECOWAS ta saka wajen ganin sojojin da suka yi juyin mulki su mai da mulki a hannun farar hula. To gaskiya hakan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, domin ko zai taimaka wajen tabbatar da sun mai da mulki hannun farar hula. Duk da cewa waɗannan takunkumayan gaskiya sun yi tasiri ƙwarai da gaske har mu a arewacin Najeriya, ba wai a jamhuriyar Nijar kaɗai ba. Don haka muna kira ga ƙungiyar ECOWAS da kuma waɗannan sojoji, ya kamata su tausaya wa talakawa, su bi dukkanin hanyoyin da ya kamata su bi wajen ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙi, domin wannan matsala zan iya cewa akan talaka fa take ƙarewa.
Sashen Hausa na gidan rediyon Faransa.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.